Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a sashen sharhi na littafin Magajin Wilberforce. Zan iya cewa wannan sharhi kamar bonus ne, domin shi sharhinmu na haƙiƙanin sharhin shi wannan karatu mai suna akwai fasaha, akwai bayani akan fasahar Laidan. Mun riga mun ɗora shi akan website ɗinmu magajinwilberforce.org.ng, kamar yadda kuka saba zuwa ku saurara. Akwai sharhi kusan na minti 12. To amma bayan na gama sharhin sai na fuskanci cewa akwai abin da ban yi magana a kai ba, kuma ba zan samu damar yin magana a kansa ba a sharhi na gaba. Saboda haka tunda mun samu lokaci, gwanda mu magana a kansa kuma mu ɗora a kan YouTube channel ɗinmu. Wannan sharhi a kan zancen abin da yake faruwa ne a cikin duniyar Nagrinkin Ahmad da kuma 'yan ragowar tattaunawa da ta faru a kan shi Maruta da shi Dumaƙisu. Na farko dai Yarima ya riga ya amince akan waccan tattaunawa da shawara da Ɗaya da kuma Dul'uru da suka yanke na cewa a haɗa Ahmad da ɗaya daga cikin Ashura, su kuma 'yan takarar guda biyu a haɗa su da wannan matan guda biyu. Akwai wani abu, su wancan mutanen guda biyu, Dul'ururu da Ɗaya, sun riga sun aminta cewa wannan haɗin in aka yi shi ga baki ɗaya wannan mutum ukun ba wani wanda zai fito da rai. An riga an rufe babansu, zancen ma su yi nasara bai taso. Idan kuma muka dawo muka kalli tattaunawa ga baki ɗaya da ta faru tsakanin shi Yarima da Maruta, za mu ga su ma kusan sun tafi a haka. Ko kuma in ce Maruta ya tafi a haka. Domin kamar yadda ɗin suke ta faɗa, gane abin da Yarima yake tunani ta hanyar maganganunsa abu ne mai wahala. Domin dai na farko dai bari mu ga shi, mu kalli abin, shi Maruta ya riga ya ce me zai faru da yaƙin ruhi idan Yarima ya kashe Ahmad. Kun ga kenan shi ma ya riga ya tafi akan maganar da su Ɗaya suka yi cewa in dai an yi wannan haɗin kawai kashin Ahmad ya wuce, an riga an kashe shi an gama. To amma amsoshi na gaba idan kuka ƙara saurara kuka bibiya, za ku ga abin da Yarima yake nunawa, abin da ya aminta da shi ba fa lalle shi ne abin da suke yadda ba. Za ka iya cewa kamar Yarima ya fi imani a kan ƙarfin Ahmad a kansu. Kamar Yarima yana ganin ko da an yi hakan akwai wata hanya da Ahmad zai iya nasara. Kamar yadda na faɗa a wancan sharhin, Ururu suna so, suna ma ba ma so ba, suna buƙatar yaƙin ruhi ya faru. Saboda haka suna buƙatar Ahmad ya je yaƙin ruhi a yi da shi, domin in baya nan kamar yaƙin ruhin ba zai kammala ba. Ta wannan kenan. To amma kuma kuka ƙara kallon abin ta wata fuska, za kuma ku iya cewa ba mu fuskanci haƙiƙanin me Yarima yake nufi ba. Za ta iya yiwuwa yana so a kashe Ahmad, za ta iya yiwuwa baya so a kashe Ahmad. Muhimmin abin da shi ne Yarima yana so yaƙin ruhi ya faru. To dalilin da ya sa na taso da wannan maganar ta tattaunawa da suka yi shi ne, shin menene shirin Yarima? Tunda dai na farko dai ya yarda dai a haɗa Ahmad da Ashura. Shin Yarima zai taimaka Ahmad ne ya nasara akan Ashura? Hakan ba abu ba ne wanda za mu iya tunanin zai yiwu, domin dai hakan zai jawo Ururu cin mutunci da kunya da su kansu mutanen doron ƙasa ta farkon, yanayin yadda suka tsani Wilberforce suke so a yi nasara a kansu da kuma irin yanayin ƙadamin da ake ciki. Shin Yarima zai iya yin hakan? Anya kuwa a yanayin yadda yake so ya faranta mutanen doron ƙasa rai har ya kawo musu gawan Micro Abbas da sauran abubuwa. Shin Yarima zai iya yin wannan abu? To idan kuma ba haka ba ne, shin da gaske Yarima so yake yi a yi nasara a kan Ahmad ko kuma a kashe shi? To idan an kashe shi, me zai faru da yaƙin ruhi kamar yadda suke ta faɗa? Shin ruhin da yake jikin Ahmad na Tariful Factor ya za a yi da shi? Shin ba zai fi musu sauƙi ba su Yarima da Ururin kawai su kashe Ahmad a nan su ƙwace ruhin, tunda dai su ne fasahar ruhi, sun kuma fi kowa ƙwarewa akan fasahar ruhi, su kashe Ahmad su ƙwace ruhin Tariful Factor, su nemi ɗaya daga cikin Dayanun ko Ikenga su ba shi ruhin, ya yi nasara akan ɗayan, shi ma kuma su ƙarasa shi. In dai har kawai su suke yi wannan mutum uku su kashe juna, a samu guda ɗaya da ya nasara saboda a rage musu maƙiya, sannan su kuma daga baya su kashe ɗayan. To ai Ina ganin zai fi musu sauƙi kawai su kashe Ahmad a nan, su ƙwace ruhin Tarifin Factor, su zaɓi ɗaya tsakanin Ikenga ko Biyanzin su ba shi ruhi, ko kuma su ajiye ruhin a wajen su, wa'yancan su kashe juna. Sannan daga baya su ƙarasa na ƙarshen. In dai har kawai so suke su mutu, za su iya yin haka. Kun ga kenan shine maganar da na fara faɗa, cewa akwai wani abu a ƙasa da yake faruwa. Ba wai kaɗai yaƙin ruhin suke buƙata ba, ba wai kaɗai nasarar wanda zai fito suke buƙata ba, ba wai kuma kaɗai so suke a rage musu maƙiya ba, a'a, akwai wani abu a ƙasa. Wannan kenan. Ragowar ku yi tunani a kai kuma ku yi tambaya idan kuna da ita, amma zan bar tattaunawa a haka. Na kuma dawo tattaunawa akan abin da ya faru a duniyar na Green King Ahmad. Shekara dai da shekaru, ko in ce wata da watanni, tun da sanda dai aka fito daga aka gama gasar ruhin Deba, wa'yannan mutane suna ciki. Kuma mun ga halin da suke ciki, kuma a zahiri ba wani dogon bayani suke buƙata ba. Abu ɗaya kawai da zan ce shine yanayin yadda aka hasko mana su, ba wai kawai an nuna mana su ba ne saboda a nuna mana su, a'a. Ya nuna mana bambancin ƙarfi tsakanin waɗannan mutane, tsakanin Randul da Hassanu da kuma Kaizadu. Kaizadu har yanzu yana tsaye bai faɗi ƙasa ba. Su kuma wannan mutanen suna kwance shame-shame a ƙasa, kuma duk daɗewar su ɗaya a ciki. Da hasali ma shi Kaizadu sai fa da aka sa dakirin mutum mutumin dakirin guda biyu suka riƙe shi. Domin ana ganin in ba haka ba zai iya gudu. Sannan aka ƙara da Miura. Su ko waɗannan mutane da yadda dai aka nuna mana su, ba a zancen wani dakirin yana riƙe da su ba, hasali ma suna kwance da ƙyar suke iya motsawa. Kun gane? To wannan wani abu ne da na amfani da shi na nuna muku kamar ratar ƙarfi da bambancin ƙarfi da take tsakaninsu. Hasali ma shi Yarima fa ba ma wai ta wai zafin da yake ji ko wani abu yake ba ko wani tunanin zai sha ruwa ko wani abinci. Saɓanin Sasanu da Randul, wanda hakan yake nuna rauninsu, ko in ce dai yanayi na rauni nasu. To amma shi Yarima, sorry, ina ta amfani da Yarima, shi Kaizadu abin da kawai yake tunani shine menene zai faru a doron ƙasa ta farko, wani irin cin mutunci ya jawo kansa, yaya mutanen, misali supporters ɗinsa da wanda suke goyon bayan idan Yarima ya gama mulki ya karɓa. Tunda kun san duk lissafin kenan, babban sarki Kuwiri ya mutu, Yarima ya karɓa mai jiran gado, in ya gama Kaizadu ya karɓa. Yaya mutane za su ci gaba da kallonsa bayan ya zo ya kasa yin nasara da alƙawarin da ya bai cika ba? Wannan su ne tunanin da suke ransa, wanda yake nuna har yanzu fa da martabarsa da sauran girman kansa a jikinsa, kuma har yanzu bai sauko ba. To wannan kenan. Mutum na ƙarshe da aka nuna mana shine Haruta. Haruta har yanzu an nuna mana cewa ɗalasimin da Zakid ya amfani ya ɗaure shi yanzu yana aiki. Wani ɗalasimi ne wanda yake taɓa kamar yanayin tunaninsa. Dalilin da yasa na ce yake taɓa kamar yanayin tunaninsa shine in kun kula za ku ga Haruta bai san haƙiƙanin ma inda kansa yake ba. Wani lokacin sai ya gan shi kamar har yanzu yana gida doron ƙasa ta farko, yana fada Ururu yana hutawa. Wani lokacin ya gan shi a wani waje haka dai. A taƙaice dai har yanzu abin da Zakid Farfesa ya amfani a kansa yana aiki, duk da cewa shi farfesan baya nan. Kuma hakan shi ne ya ba Ahmad damar ajiye shi a cikin duniya, duk kuwa da cewa bai amfani da dakirin ba, kuma Harutan zai iya fitowa daga cikin duniya, amma saboda yanayin yadda aka ɗaure shi aka sa tsarin, bai samu damar yin hakan ba. Wannan kenan. Mu haɗu a sharhi na gaba. Bisalam.